Sai kuma sharaɗi na huɗu za mu karanto shi ma gaba insha Allah, daga cikin sharuɗin da ke halitta ma mutum ya auri mace biyu ko uku huɗu. Min shuruɗi ta'addudi zawjati ay yatamallaka, yana daga cikin sharuɗan mutum ya mallaki mace biyu ko uku ko huɗu halal ne, shine ay yatamallaka zawju al-qudrata al-badaniyya allati tumakkinuhu min al-jama' wa ifa'u zawjatihi. Daga cikin ainihin sharuɗa, sharaɗi na huɗu wanda yake ba mutum damar ya auri mace biyu ko uku huɗu, shine samun ƙudura albadaniyya, abin nan ƙarfin jiki. Ƙarfin jikin da zai mallaka mai zai baya dama na ainihin wajen biya ma matansa buƙata, ma'ana wajen jama'i, da kuma ifa'u zaujati, ya sa mata ne su samu kamun kai, ba za su yi sha'awa ga wani namiji ba, ɗa namiji ba sai shi, saboda yana baya su musu buƙata. Kana da mace uku ko huɗu don Allah, kuma baka da ƙoƙarin saduwa da mata. Kila in kai yau in kai ɗan nan in ka kwana da mace sai ayi sati, saboda Allah me an kai wata kafin ta sake samun ka, kila a cikin wata da ke za ta samun ka so ɗaya, so biyu. Saboda Allah kana da mata huɗu, in haka kake, ya halitta don Allah ka tara ɗayan mutane sha'awa, kuma a kaddara ma kana da ƙoƙarin cisuwa amma baka da ƙoƙarin jama'i. Kaga matsala za a samu ne, su yi ta zama cikin sha'awa, su yi ta zama cikin sha'awa, haka sa su zama marasa kamun kai, haka sa wata in ta ga wani miji, mijin wance kawai kamar ta zabar gare shi saboda tana da sha'awa. To wallahi duk wa'annan abubuwa ana buƙatar sharaɗi ne na huɗu daga cikin sharuɗan tara mata, mace biyu ko uku ko huɗu. Da haka ne in ka iya bai sama mace guda buƙata, amma in ka ƙaro biyu, wannan buƙatar har yanzu ita ce za a raba. To bai halitta gare ka ba. Ɗan ƙoƙarin nan da kake yi da har yanzu shine na mace guda, kenan kowace za ta ɗauki rabinsa, bai halitta ƙaro mace biyu ba. A'a, in ka ƙaro mace, kana da mace guda, ƙoƙarin da kake mata yanzu in ka ƙaro mata suka zama su huɗu, wannan shine da ɗan ƙoƙarin za a kasa kashi huɗu. Saboda Allah ya yi jama'a, Allah shine mai son mu, majibincin al'amuran mu fa, yake gaya mana abun da addini saboda mu kiyaye. Na'am, sai sharaɗi na biyar kuma daga sharuɗan ainihin tara mata biyu ko uku ko huɗu ƙarƙashin aya. Min shuruɗi ta'addudi zawjati an yakuna zawju qadiran ala himayati nafsi min al-ishghal wal iftinani bizawjati an umuri dini. Daga cikin sharuɗan da ke ainihin ba mutum dama ya aure mace biyu ko uku huɗu, ya zamo shi mijin yana da ikon kare kansa daga shagaltuwa da kuma fitinuwa game da ainihin sha'anin su matan nashi. Idan ba za su fitine shi ba an umurin dini, game da al'amuransu na addininsa. Wata mace in ka aure za ta shagaltar da kai ta hana maka ainihin yin addini. Bi ma'ana ga ashe ana kiran sallah ta hana mai sallar jam'i. Kila wata kharija ce, dole ila dole sai ya sadu da ita ne ta masallaci kafin ya zo an ƙara sallar jam'i misali. Ko kuma ta sa shi yawan sabon Allah, ta karkatar da shi daga da'a ga Allah. Duk abubuwa na sabo ita ce za ta sabbaba mai rashin adalci tsakanin matan shi. Wata mace guda idan mutum yana da mata ne uku ya auro ta, duk gaba ɗaya za ta kace mai gida. Yar bara'i ce, yar masiba ce, azzaluma ce, dole tana son ya karkace ya komo wajen ta shi kaɗaya, ita kaɗaya, ya nuna rashin adalci kuma a zahiri ga mata ne. In ta yi musu wadda duk abin bai ma daɗi ba ta bar gidan. Ba haka kuke kuku mata? To kaga in ya haka ya kasance irin wannan mata, kaga ita kuma haramun ne in mun namiji sai ya aure ta. In ya bayyana gare shi haka, yayi maza maza ya gaugauta sakinta, za ta ja shi ne zuwa wuta. Azzaluma ce, karkatatta ce, ma'ila ce, mumilatun, karkatatta ce mai neman ta karkatar da shi zuwa ga jahannama. Da haka mimma yaj'aluhu maqsuran ba'idan an huquqillahi ta'ala. Daga cikin abun da zai iya sa ya zama ya nisanta, ya taƙaita daga ainihin haƙoƙin Allah na ibada. In ya zamo sharaɗi ne ya kasance babu irin wannan. In ya auri matar da za ta zama ita ce sanadiyyar ya rabu da ibadarsa. Ana sallar jami'i da shi, aga an daina sallar jami'i da shi. Yana zuwa, ana zuwa makaranta, ana haɗuwa da shi wajen karatu, aga an daina ganin shi makaranta. Da sauran abubuwa na ibada. Aga ba a ganin shi. To irin wannan mata in dai haka za ta kasance, to sharaɗi ne ba zai aure ta ba. Sai dai zauna ta da mace biyu. Daga cikin sharuɗa na ainihin wato da ke ba mutum damar ya aure mace biyu ko uku ko huɗu, sharaɗi na shidda gashi, sharaɗi na shidda. Min shuruɗi ta'addudi zawjati Allah takuna zawjatu, Allah takuna zawjatu qaribatin jiddan Na'am. Na'am. Qaribatin jiddan mana al-islam ar-rajula min ay yajma'a bayna al-mar'ati wa ammatiha. Yana daga cikin sharuɗa na ainihin wato mutum ya auri mace biyu ko uku ko huɗu, to matan nan kasu kasance matan nan nashi qaribatin, ƴan uwan juna ne. An gane ko? Kuma qaraba jiddan, wato qaraba mai tsanani, matuƙar kusanta, zumunta, wadda za ta iya ta haramta mai sha'aure wagga sha'aure wagga lokaci guda. Amma wataƙila yana iya in babu wannan shi na sha'awar wannan. To amma kuma musulunci ya kasance ya hana mishi ya tara wa'annan matan wuri guda a matsayi saboda dangantakarsu. To kai ya kasance an sami irin wannan matan. Man al-islamu ar-rajula min ay jama'a bain al-mar'ati wa ammatiha. Saboda haka musulunci ya haramta ma mutum ya ainihin hada mace da ainihin ammatta, wal mar'ati wa khalatiha, ko ya auri mace auri khalatta. Kamar menene ma'ana? Musulunci ya haramta ma musulmi ya auri mace, yana aure da mace kuma shi auro mata ainihin ammata, kamar ƙaunar ubanta ko ya ubanta ko da yariya ce. An gane? Sa tante paternelle ko paternel, pardon. An gane ko? Ƙaunar uba ko ya uba, consanguine ko kuma germain ko utérin, kowane ko ta hito. An gane? Ƙaunar uba ko ya uba, uwa ɗaya uba ɗaya, su da uban, su da matar tashi, su da uban matar tashi, ko kuma uba ɗaya su da uban matar tashi, ko kuma ainihin wato uwa ɗaya su da uban matar tashi, duka haramun ne ya auro mata ita a matsayin kishiya. Haka wal mar'atu wa khalatiha, musulunci ya haramta ma mutum yana aure da mace kuma ya auro mata ainihin khalatta, kenan sa tante maternelle, ƙaunar uwarta ko ya uwarta, su zamna zaman kishi, ga ta ga ƙaunar uwarta ƙarƙashin shi. An gane ko? Wannan duka bai halitta ba. Wa zalika lama saba qad yusabbibu zalika min qat'in li silatir rahim. Saboda wannan yana daga cikin abun da ke ainihin sabbabar da wato kacewar zumunta tsakanin ita wannan yariyar da kuma ƙaunar uwarta ko ƙaunar ubanta. Wal adawatu bainal aqarib, kuma yake haddasa ainihin adawa, ƙiyayya tsakanin dangi, da danginta ita wannan yarinya da kuma ainihin ɓangaren dangin halatta gaba ɗaya, duk dangin juna ne, sai a yi ta gaba. A ce saboda rashin cin mutunci, rashin kumiya, ko rashin rangwame, yanzu mijin da yake ta gazin yake za ki ci za a ce ki aura, ko kuma shi ma a ce saboda baka da mutunci, yanzu a ce dan dai rashin mutunci yanzu kana aure da ita kuma ka auro ƙaunar babanta ko ƙaunar uwarta, ai baka riga mata komai ba. An gane ko? To da haka irin wannan saboda kuma wasu tijabatu liqauli sallallahu alaihi wasallam, saboda karɓar kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina ne yake? To ban gan shi ba. Na so in karanta mun wannan. To shi sharadi na bakwai na gaba, na'am, ai haƙuri. Min shuruɗi ta'addud zawjati, sharadi na bakwai. Daga cikin sharuɗan da ke ba mutum daman ya aure mace biyu ko uku ko huɗu, ay yakuna zawju, har yanzu namijin ya kasance dai qadirin ala himayati nafsi min al-ishtigal. Man karanto shi, an gane? Ina ne abin ya ɓace? Takardar guda ban gani. To amma a taƙaice, masha Allah, ya kafi. Alhamdulillah. Yan uwa musulmi, dama abin da so in yi bayani akan sa kuma alhamdulillah Allah ya bani iko da dama na gabatar da wannan, saboda cece kuce da mutane suke ta yi akan magana da shugaban ƙasa yayi. Wannan bai shahi cewa bai ce ya ɗauki mataki akan hana auren mace biyu ko uku ko huɗu ba. Kuma wa'anda ya ma magana cewa idan kana da, hatta da wanda suke cikin gwamnati, cewa idan kana da matanka kana ciye polygame au gouvernement. Idan kana nan polygame, kana da mace biyu ko uku ko huɗu, ko uku ko biyu, afwan. Idan kana da mace biyu ko uku, kana ciki ikonka, ya ce ba mu hana ka ba. Amma in ka ce za ka ƙara, ma'ana za ka ƙaro wata, ya ce sai ka sabka, ka taya ka can ƙaro matarka. To in cin ce wanda ya ka taya sai ka tahi ka ƙaro matarka, amma ka bar gwamnati. Shine laihi. A matsayin shi ne shugaba, ya san abin da yake nihi. Kai kana nan waje baka cikin gwamnati. Ha? Ko kuma wanda saboda Allah ya adda mace biyu uku da Allah ba polygame ba ne.
Ai ya bi umarnin halicci ko ba da Allah ce fanki ma tablakum min nisa'i mathna, in bi ne ke gare shi, ai masha Allah ya zan polygam, yayi abin da Allah ya ce ko, amma kuma halacci kila mace uku ke gare shi, yayi abin da Allah ya ce, amma halitta mai ba a cilasta mai ba. Shi ko shugaban ƙasa ce a'a, in ya zama haka kake tun kafin ka hau cikin kana aiki cikin gwamnati babu laihi, ko kuma kafin shi hawan shi, kafin hawan shi Bazoum, ko ba haka ba, ya tarda ka haka, mai ana ya tarda ka da matanka uku kuma kana cikin harkar hukuma, kenan babu laihi. Amma in ka ce za ka ƙara, ya ce to shi kenan sai ka bar gwamnati ka je ka abun nan ka ƙara matarka. Har yanzu kenan ku masu magana ku ko talakawa, wa an ka hana ma auren mace huɗu? An hana maka ne? An hana maka kai da ba mai aikin gwamnati ba, nan da ma'aikata gwamnati, saboda su akwai barayi, akwai azzalumai a cikinsu, wa'anda mata ke sa su yi determine kin dukiyar ƙasa a dalilin mace ma auren wata mata. Kenan kai ba sha'aninka ba ne, aikin gwamnati kake yi. To ko aikin gwamnati kake yi kana da mace uku, ka ce za ka ƙara, dan ya ce a'a sai ka saba ka je ƙara matanka, to me matsala? Sai ka zaɓa na zaɓawa. Eh mana, ko wani shugaba yana da tsarin da zai iya zo da shi a matsayin lokacin da ya hau, matuƙai bai saba musulunci ba. Kenan wannan lokuta ita ce aka yi ta cece ku cece ku ce da ya hana polygamy, ya hana polygamy, ya hana mutum abin nan, zai hana kenan abin nan mutum a ƙara aure. Duk abin da kuke ta yi ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne. Allah ya sa mu gane, kuma mutane ya kamata ku san adalai. Mutum dai ko baka so ne kai mai adalci, wallahi kai mishi adalci. Eh, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah yana son mutane masu adalci wajen magana ko wajen aikatawa. Allah ya sa mu gane.